Da cin zarafi ga manzo sallallahu alaihi wasallama ga na farko, inda ya yi amfani da miyagun lafuza ya jingina ga janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki, yadda yake rayuwa kamar ba ma guji a cikin iyalinsa, baya da tsarin hatta kwanciya kamar yadda bunsuru yake a garke haka ma'aiki yake. Baya da tsarin haƙƙin ciyarwa, bai da haƙƙin adalci, bai da kula da amana su, ya tare a jikin wata, yana ta wata ta dura wata ashar, yana taya ta, yana an mai da shi wani arne.
Inna lillahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar musulmi na duniya, muna muku sallama, kuma muna amfani da wannan dama don mu isar muku da saƙo sakamakon abin da yake faruwa a cikin wannan gari da kowa ya san shi. Mas'alar da ta faru tsakanin malaman Izala da Tijjaniya da Ƙadiriya da suka haɗe kansu da kuma Malam Abdul Jabbar Kabara. Sun datso wannan audio na farko da za ku fara saka muku cewa don su yaɗa wa al'ummar duniya cewa malam yana yin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda da gaske ne a cikin karatun sa yake, sai dai datso su suka yi, kuma ba malam yana tabbatar da su akan manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama, ya kawo su ne sakamakon an rawaice su a cikin littattafai, a littattafai na hadisi, kuma yana kore su ne ba yana tabbatarwa manzon Allah ba. Amma ga cikakkiyar maganar za mu sa muku ita a gaba don ku ji, alƙalanci ya rage gare ku. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Lokaci kuna ganin fa wannan har yanzu shimfiɗa nake muku. A'a, wai ta karatun wai raddin da za mu yi ba, a barin dan baya muku wani abu guda ɗaya biyu in tsallake, na bar wasu abubuwan muhimmai ne amma dai mu tsallake. A nan wani abu nake son nuna muku a gurguje mu rufe da shi, magana ƙarfin mace namiji 30 da zai kiwo mace 11 da rana, 11 da dare, duk a irin wannan aka tsara. A wannan shirin da aka yi na ƙas da annabi aka tsara waɗannan zantuttuka. To ɗan kwantar da hankali a gurguje ba tare da sharhi ba, duk abin da suka faɗa za ku wasu ruwaito mai ƙaryata shi wanda ya fi shi gaskiya, ya fi shi inganci. In kuka koma hadisi na 2432, ijimali na 83 cikin Muslim, kuwa ga sun koro da isnadi zuwa kan uwar mu'minina na Aisha, ta ce matan annabi sun turo wa annabi yarsa Fadima, fasta'azana, ta nemi izini ta shigo, muna kwance ni da shi fi mirɗi a cikin bargona. Ya mata izini ta shigo, ta ce ya Rasulallah, matanka sun turo na gunka suna roƙonka adalci cikin ‘yar Abubakar, ‘yar Abu Kuhafa. Ta ce ni ku na yi shiru. Sai maza Allah ya ce mata, ya ke ‘yar ‘yata ko ya ke ‘yar ƙaramar yarinya, shin ba ki san abin da nake so? Sai ta ce ina so. Sai ce ki so wannan yarinyar. Ya nuna na Faɗi Aisha na kwance da shi bargo guda da shi da yarsa suna magana. An turo ta, matan annabi na kukan baya kwanciya da su. Yarsa kuma ta cikin sa a gidan miji ita ma take, ta zo take masa wannan magana a bargo suna rufe tare. Ina ana cewa ya fi budurwa kunya, yana kudindina da ita suna wannan magana, matanka sun turo ni baka kula su. Sai shikenan, sai maimakon ya bayani, maimakon ya tsaye da adalci, sai kawai abin da ya mai da abin magana soyayya. Wai ke ba kya santa ne? Ba kya san abin da nake so? Ina so. Ya nuna ce wannan ita ce furarren babanki. In ji annabi, ana matanka na roƙon adalci haƙƙinsu na aure, yana cewa rabu da su ma haɗa kai ke ma. Wannan bai ta raina yake so, ba kya san abin da nake so? Ta ce ina so. Shikenan aka gama zance, ta fito. Ya aka yi? Sai ta ce ga yadda muka yi. Sai suka ce amma dai baki amfana mana ba, ma a gane ta anna an shay'in, ki koma gun babanki ki ce masa dan Allah ina zuwa da ka yanshudnakal adla fi binyati Abi Quhafa, ku ce matanka na maka magiya, ka duba haƙƙin adalci ka taimake su. Sai Fadima ta ce la wallahi la ukallimu bi abda, wallahi bazan kuma yin magana kanta ba. Wai sai Aisha ta ce fa arzal ajwadin, sai suka ce da Zainabu Jashi to ke je ki. Zainabu Jashi sai ta tafi ta shiga ta tadda shi da ta ce waje da na fi waje da humimir da tadda shi ni da shi a bargo guda.
Muna nan lulluɓe, bai fasa ba, bai canza tunani ba. Allah halatin lati dakhalat Fadimatu alaiha, a wannan halin da Fatima ta zo ta kuma zuwa ta tadda mu. Kun ga fa an shiga kwanukan su kenan. Sun tura Fatima ya koro ta ko ya haɗe kai da ita, sun tura ɗaya daga matan taje ya ci gaba da magana, sai ta ce masa inna nisa aka arsalani azwajaka arsalnani ilayka yas'alnaka al-adla fi ibnati Abi Quhafa. Matanka ne suka turo ni, suna roƙonka dubi Allah kai musu adalci kan ƴar Abu Quhafa, abin nan da kake ka ƙaurace wa kowa sai ita. Sun mauka adbi ta afka mu fasta dalata alayya, ta tsara harshe kaina. Ita Zainab kenan ta faɗa wa Aisha. Wa ana arqubu Rasulullah, tace sai na dinga kallon manzon Allah, arqubu darfahu, ina sata idan kallon idansa wace sigina zai arqubu darfahu hal ya azanu lifiya zai mun sigina cewa rama. Qala falam tabra Zainab wa ta arabta anna Rasulullah la yakrahu an antas, bata fita ba sai da yayi mun ishara, ya kyafta ma ya kyara mata rama, kyara mata rama. Qala falamma qad biha lam ashba tal an haitu, tace na ku afka mata na dinka zabgata. Fa qala Rasulullah tabbas, sai annabi ko yi murmushi, abu ya daɗi, abu da daga haƙi ya ki ba su, sun roƙe shi ya ce su shi ita ransa yake so. Ta zo kuma Aisha ta zage ta tatas, sai yayi murmushi, abu ya daɗi, zai ce innaha ibnatu Abi Bakar, wannan ita ce ‘yar Abubakar, in ba ku santa ba ku san wace ce. Yana Muslim. Jama'a, wannan riwaya da na kawo muku ina son ku dube ta. Hadal hadisu kasir min akwai tanaqudat da yawa da za mu karatu nan ba lokaci, mu je a gurguje kawai mu fada can. Amma dai kun san innaka la ala khuluqin azim lana, haka ne? Akhlaqu insaniya gaba ɗaya babu su a cikin hadisi. An mai da annabi wani hunturin, la hawla wala quwwata illa billah. Ba zan iya ƙarasa zancen ba. Amma dai kun ga da farko min Allah wanda kiyan ya kuna insanun bi quwwati 30. Ku gane Allah yana tona asirin su, sun ce ƙarfin namiji 30 ne da shi. Fahalan ƙarfin karo 30 ne da mazalla, kamar da Buhari ya faɗa, karo 40 kamar da Nasa'i ya faɗa da waninsa. Amma a nan gashi ya kasa biyan bukatan mace 9 ko mace 11 a wata riwaya. Su 9 ko 11 suna roƙonsa ka taimake mu, ka taimake mu, amma an ce yana da me ƙarfin namiji 30. Ƙarya ba ta fito ba nan? To abu na biyu, nasbul mukhalafatil qanun al-adl wa insafil mansusi alayhi kitaban wa sunnatan sayyi'a, keta dokar Allah da ka'ida adalcin Allah a haƙƙin zamantakewar aure, ta kai ga matanka suna maka magiya na haƙƙinsu na aure, kai kuma iriya abin da za ka ce, ka ce musu wannan ita ce masoyiyata, ‘yar Abubakar Siddiqu. Annabi yake wannan, ta kai ga a kunyan mata su iya wannan, ya ba su shi kuma wannan amsa. Yana ci ko babu? Siffanta annabi da sigina. La ulaqiru darba wannan kallon sau kaga al'adarsa ce ne mata sigina, ƙararrafi ya tsara mata tabbadira. Ƙarshe ta zaginta har sai da ta kawaitar da ita. Kun san mafi munin inda kun ga riwayoyi da suka zo wajen bayanin isharar da ya to suna nan da yawa, ga sunan rututu ciki a cikin marwaitan nan Ahmad dan Hanbali, Buharin Adabul Mufradu, Nasa'i, Ibn Majah da waninsu, daga Nana Aisha ya ce mata rama dunaki fantasiri rama. Kaji namiji ya fushi, ta shigo daga roƙonsa taimaka mana kan haƙƙinmu, ta kuma ta juya ta nemi mata magana, wai ba an yi shi kuma ya ga me zai yi bayan waccan amsa kakkausa da bar ya ce da Aisha dunaki fantasiri a waɗancan wuraren, yi motsa mana kirama. Shine irin qudwatan hasana da kana kun fi rasulullahi uswatun hasana, kyakkyawan koyinkin iyalanka ka guje su, Ka tare jikin wata su shigo su roƙe ka, ka kori mai roƙon su zuwa da kansu su kwashe kunya su gaya maka. Ta kai ga musanyen magana su da ita kan haƙƙinsu, a ce ya ce mata ramaman. Haka yake a waɗancan wuraren da isnadi sahihi. Ku ji fa ce mata rama, haka suka ce. A wata riwayar kuma gun Abu Dawud da Ahmad dan Hanbali Dabari, ga su nan dai da guraren cikin Ibn Kasir. Ku ji me suka ce ya ce, sai ya ce mata subbiha. Ƙwarai, amma nan faɗi wuraren don ƙarshen ta yi ƙi ganuwa gunsu. In aka koma cikin Abu Dawud da 4898, Ahmad dan Hanbali 24,986, Ɗabari juz'i na 25 shafi 39, Ibnu Kasir juz'i na 7 shafi na 190. A duba za a gani ya kai ce mata subbiha, ya ce da Nana Aisha ki zage ta, nace zagata, haka annabi ya ce. Ta ce fasabbabtuha ta galabtuha, na dinga zabga mata zagi sai da na rinjaye ta da zagi. To kuma a wannan riwayar sai kuma suka ce ai Ummu Salama ce. Can za ku tabbata ƙarya ce, can an ce Zainab, nan za ku san ce Ummu Salama ce. Sai aka ce fan dalaka, sai unna na Aisha ta ce sai ta tafi ila Aliyin wa Fadima. To annabi ya juya baya, ita Fadima Aisha an sa ta zazzage ta ta ƙure ta, wasu ya ta tafi neman ɗauki gun Ali da Fadima. Sai ta tafi gun Ali da Fadima. Fa qalat inna Aisha ta sabab, ta ce Aisha ta yi min kaca kaca, kuma bata bakku ba, ta zazzage ku, qalat lakum wa qalat lakum. Sai Ali ya ce da Fadima izhabi ilaihi, tashi ki tafi gunsa. Faƙuli ki ce masa injini bai ji abin da Aisha ta faffaɗa mana ba. Sai Fadima ta tafi, ta je ta same shi, ta ce masa gashi abin da Allah ya ce zo ga ma. Sai annabi ya ce mata inna hibbatu abiki wa rabbil ka'aba. Yadda zazzage ku sai ku yi haƙuri, ƙaunar ta babanki yake yi, ina maki rantsuwa da mamallakin ka'aba mugun santa nake. La ilaha illallah. Sai raja'at ila Ali, sai ta koma gun Sayyidi Ali. Fa zakarat allazi qala laha, sai ta ce ga naje ni ma din ga yadda ya ce mun. Fa ja'u Ali, yaki ya kuma ɗauki abin nan rugun tsimewa, Ali ya fito da kansa. Dama ku tara hankalinku, zan kawo muku nan gaba kaɗan, ku yi haƙuri, mun kusa tashi. Sai Ali ya taho da kansa, sai zo ya samu faƙala ya ce da annabi amma ka faka illa ƙalina Aishatu wa qalat lana wa qalat lana hatta atilka Fatima qulta laha inna hibatu abiki rabbil ka'aba. Abin duk da kai bai ishe ka ba, in ji sai Ali zo ce da annabi. Fatima ta zo ta gaya maka Aisha ta ce mana kaza, ta ce mana kaza, abinda zaka iya faɗa shine ka ce mata ita masoyiyar babanki ce, ina miki rantsuwa da mamallakin Ka'aba, ubanki santa yake. Haka ne abinda zaka yi. Ya zo ya hau kan annabi. To yanzu dai sun mai da gidan annabi wani gidan wani ba ma guje mahaukaci wani. Kun ga irin rayuwar da suka mayar ake a gidan annabi. Wannan suwaye? Wallahi su Muawiya ne. Shar tsirin su arun su ne. Ta wannan hanya aka shigar da waɗannan annabi ya kar ake zagin sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka muhaddisai suka dinga rawaito irin waɗannan riwayoyi da nace muku ba ku ji komai ba, har yanzu kuma ba ku ji komai ba. To ai ko a nan na tsallake abubuwa da yawa saboda gudun lokaci, ina son mu je ƙarshe. Akwai abubuwa ne yan ƙanana da nake son a su je kafin karatun da zan wani sati. So nake wani sati in shiga wancan raddin.
Alhamdulillah, wannan shine cikakken daɗaɗɗen wancan odiyon na farkon da kuka ji. Kuma bisa ga al'adar malamin a dama a duk sanda ya kawo ciwo bai barin sa ya wuce a haka, sai ya kawo maganin sa a gaba. Insha Allah rabbi za mu jona muku maganin a nan gaba, ku saurara da kunnuwanku. Alhamdulillah.
Koma inda na ɗauko karatu, husnul mu'ashara ma'al ahl da Bukhari ya ce ya ka hadisin Ummu Zar'in da hadisin wannan barnar a matsayin kyakkyawan mu'amala annabi. Kyakkyawan mu'amala daga shaytan da shaytanu ya karɓo ta. Tabara ce da bidiri da fitina da shirka da kafirci da sauran saƙo da barhaza da barkanci da iskanci. Shine abin da ke ƙarƙashin husnul mu'ashara ta ma'aiki.
Sai radda kafirai suka ga wannan suka katun mu hargitsa duniya, ƙarya muke billahi allazi la ilaha illa hu. Inda gaske muke ai waɗannan marubutan tawaye tukuna. Ina kuka samu wannan ƙarairayin? Ga Qur'ani ya rusa su, kuka rubuta mana su, a fidda su inda gaske muke. A muna kaddasa waɗannan ƙarairai, muna wa turawan yamma tawaye, ƙarya muke. Ko kuma dan wani mutumin Kaduna ya sha ya gere ya gyatsa ya tambatsa yayi magana, abin da yake littafi ya faɗa. To waɗannan hadisai da Bukhari kau, ina zan a fitan min da miya ƙarƙashin su na musul mu'ashara. Na kalubalantar malamai, ba dan na ce babu ba, a iya sani na babu, su kare ni, ni ban ga wata husnul mu'ashara ba a hadisin Ummu Zar'i. Sai tribalism. A kawo mun mai wani darasi, mace ɗaya kana da sha ɗaya ɗaya kawai kake bawa nama, kake bawa kitse, kake bawa ado, kake ba kwalliya, kake kaza. Ita ma ba tarbiya, ba akhlaqu, ba adabu, ba tarbiya, ba ibada, ba lahira, ba komai. Duk bayanin da aka yi kuma ya zama annabi, ba na annabin ba, na wasu ne dan wannan. Ba wani abu na Muhammadiyya a cikin Ummu Zar'i, balle na ƙasa ga abin da yake ƙarƙashin sa. Ku je ku duba, a je a duba. Ala annahu abin mamaki fil babil ladhi qabla hadha, babi biyu jeran Bukhari ya aje na saman wannan husnul mu'ashara. Jama'a, babi ne mai taken babu ku anfusakum wa ahlikum nara, sunansa kenan. Wa huwa unwanun ghairu munasibin lil hadith alladhi tatahu. Hadisin da ya kawo kasan ku anfusakum wa ahlikum nara bai dace da taken ba. A ji da kyau. Da ya ɗauko hadisin da ya sa a ƙarƙashin ku anfusakum, ya sa a ƙarƙashin husnul mu'asharatul ahli, lakana aula wa aliyaka min alladhi dhakarahu min hadha at-tawil alladhi al-farig alladhi sawwada bihi safatan bi akmaliha. Ya ɗauko na saman ya sa a ƙasa, ya goce da share na Ummu Zar'i, da ya cici musulunci. Annabi fa kuduwa ne. Sanda kace babu kyakkyawan mu'amala da iyali, kowa zai karanta dan ya ga annabi yake yi. Kawai abin da yake ciki ƙarshe mace 12 an tozarta 10 an kula da ɗaya ita kaɗai. Kaga me aka koya nan? Kyakkyawan mu'amala ko mu'amala banza? Me ita kuma aka yi mata? Duniya ci gaba ɗaya kawai ake magana. An nauyaya mata kunne da gwal, a nasa min huliyin uzunai wa mala'a min sha'amin adudai wa kaza wa kaza ko muharadahun wa baidu hafa sawun wa kaza. Tana da tarkace, tana da kayan ɗaki, tana da komatsai, kirki ya taru jikinta, wuyan kunnuwanta yayi nauyi da gwalagwalai. Ƙarshe kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in. Shikenan. Ina al akhlaqul hasana ana? Ita a kankin kanta ba a bata akhlaqu ba. Ba wani usulun ma'ashara a cikin wannan. Ku anfusakum, ka faɗa da kanka a sama. Ga wannan shine ku anfusakum. Wannan abin da ke cikin hadisi Ummu Zar'in ba ku anfusakum kawai cikin sa. Da ya ɗauko hadisin sama ya sa a ƙasa ya share na ƙasa da ya ceci musulunci. Ta bai haka ba. Sai ka wannan ya ɗauko wancan na kaɗe-kaɗe ga shi kuma da yadda aka ƙare annabin da gesharanci ya ƙare da ihu yana kirari an fasa gayyar bikin nasa. Ja alhaq wa zaqal batilu yana nan a ciki. Fadlan an hadisi al-ibn Sudad alladhi la yakhdimu siwa al-andiyata wal hafalat. Siwa al-andiyati wal hafalat. Hadisin ko wannan na biyu na Habashiya me yake hidimtawa? Kulab kawai ya cika. Ko? Ma fi min hatiki ne husnul akhlaqi min husnul hatiki sharafil nubuwati wa hurbatiha. An keta annabi kuma an nuna shaidan ne shi, yaron shaidan ne shi, mai bin shaidan ne, ba mai kwata tsanin shaidan sai Umar. Shine magana. Wa amama huwa hadithun munasibun yasduqu alaihi yusaddiqu matnuhu da'awahum sihhata sanadihi. Da ya ɗauko na sama ya sa me ya na saman da nake cewa da shi ya ɗauko shine 5188. حدثنا أبو النعمان حدثنا حماد بن زيد عن نافع عبد الله قال عبد الله بن مسعود ياتي قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، النبي صلى الله عليه وآله وسلم ياتي كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Dukkan kuma kiyaya ne, kowa za a tambaye shi kan abin kiwonsa. Fal Imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, war rajulu ra'in Wa huwa mas'ulun wa ra'in ala ahlihi wa huwa mas'ulun, wal mar'atu ra'iyatun ala baiti sayyidiha wa hiya mas'ula, wal abdu ra'in ala mali sayyidihi wa huwa mas'ulun ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Aka sa wannan ababin kyakkyawar mu'amala da iyali bai ba, sai kai shi sama, ya ɗauko shi rubuci ya sa ƙasa. Annabi ya ce mace shi miji mai kiwo ne da Allah zai tambaye shi kan iyalinsa ya zauna da su. Ba za ka shiga taitayinka ba. Mace a babba kiwo ce kan dukiyar mijinta da amanar gidansa da amanar kanta, ya ta mu'amala da shi. Ba iya nan ba a gyara zaman tare ba, me ya kamata ya sa wannan hadisi? Sai kai shi sama ya sa shi a wancan waje daban, yi kawo wani abu daban. Jama'a, aina al-Bukhari min al-hadith al-muf'amati bil insan, nace muku tun da suka kawo irin wannan koma gefe sai kaga sun ruwaito na sosai din, wannan na tatsuniya zaka ga na sosai. Ina hadisan da suke cike da mutuntaka, wallati yusaddiqu muhtawa mataniha sidika isnadiha aw sihhata isnadiha wa sudurihi anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisai a gefe da suke tabbata matanin yake gaskata ingancin sanadi. Wa zalika ala shart alladhi shartahu an-nabi. In muka ma auna da farko sharadin da annabi ya bayar na auna hadisi sai muga sun cika. Annabi ya ba mu sharadi na auna hadisi: idza sami'tum bil hadisi anni ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana aulakum bihi. Haka yake ko ba kake? Shine ma'aunin annabi. Ana sawa zaka ga gasu kana tafiya. Al-muhaddisu lahu fazu ila rijali sanadi huwa qad rawa minna ma kana aula an yadrib bil masal fi al-qudwati al-hasana wal khuluq al-azim dibka ma akhbara bihi al-Qur'an al-Karim. Bukhari nan ya rawaito hadisi masu kyau, ya kamata su zai sa babun usul khuluq. 3321, 5186. حدثنا أبو كريب وموسى بن حزام قال حدثنا حسين بن علي عن زائد عن ميسرة الأشجعي عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم استوصوا بالنساء خيرا. Ku yi kyakkyawar wasiya kan mata, ku yi mu'amala kyakkyawa da mata, ku tausaya, ku ji kai, ku rangwanta, ku kula. Man kana yu'minu billah a wani lafazi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu. Kar ya duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira kai cuci makocinsa. Wastausu bin nisa'i khairan, ku yi wasiyya alkhairi ga mata, ku ji kai, ku kyautata, ku tausaya musu. Bai fi kyau ba a sashi ta ko wani maganar rawa da habashiya yana ciki, ga lambobinsa can za ku gani. Ina Bukhari ya kai alhadis alladhi min shani an yarfa hamatal muslimina fakhran bidinihim? Da ya rubuta shi a wannan gun za mu daga kai muna alfahari da addininmu da annabinmu. Aina ma halluwar talu, inda duk muka shiga, inda duk muka sauka. Badala min hadisi Ummi Zar alladhi yaj'aluna urtatan lil istihza, maimakon hadisin Ummu Zar da zai mai da mu abun izgili a gun magauta. Aw hadisi la'ibul habashiyyati alladhi la yahmulu ayyahu illa al-ananiyata al-maqita. Ko wannan hadisi na Habashiya, mutan Habasha, ba komai cikin sa sai kabilanci, sai san kai, sai wariyar launin fata, sai zaluntar wasu kan wasu, wal hizbiyatal bagida, da bangaranci wanda yake abin ki. Da aka ya ce sun rabu hizbaini, shi kuma hali ya nuna cikin wancan hizbin hizbiyi ne shi, ya shiga wancan ɓangare. Allazina azma bi dafi ma qama bihi mugriduna min mulukil khulafa'i ra'san inda bayan husn mu'asharatil nabi sallallahu alaihi wasallam al-ali hasha lillahi wa rasuli. Ya kanan kazamin hadisi na abin nan na unsuriya, na ananiya, na hizbiya. Ya jama'a, yau ga hadisi na nan 900,000 a Bukhari da 73, ya maimaitu 974, ya maimaitu 5199 daga Abdullahi dan Amr. Da ya ɗauke shi ya sa a babin nan da mun daga kai kai shi wani gu da ko wani abu ya sa Saboda an hidimta hizbiya, Aisha kawai ake son a sani a matan Annabi. An yi kaza da Aisha, an yi kaza, sauran goma an nike su, su ma ya nike su. Yadda ake hana su hadiya ranar maki, yanzu ake son mu taka su mu ma. Abin da suka ta nuna kenan. Jibril ma baya ƙaunar su, Allah ma baya ƙaunar su. In wahayi ya zo aka gan shi tare da wata, sai a koma da aya. Sai radda aka gan shi cikin farkon Aisha a sauka. Nan da kuma ni ba na son shiga cikin da'ifiya, da magana za a yi sai mu mai musu da martani. Da kuka raba matan Annabi biyu, mun ji kun raba su biyu, hizbin Aisha da hizbin Ummu Salama. Tun da hizbin Ummu Salama yake ba a taɓa ruwaito mummuna kansa ba. In ka ji takala hizbin Aisha ne, inda magana za mu shiga ba ma shiga. Sura ce guda, suratul Tahrim, kan hizbin ta sauka. In ta tuba ila Allah faqad sagat. Amma an ce Jibril ba tare su, wahayi ba sauka sai ta, amma ka koma Qur'anin akasi zaka gani. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukum wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa mawlihi wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika zahir. Asallahu asirahu inda laka kunna an yubaddilahu azwajan khayran min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin sayyibatin sayyibatin wa abkara. Ya allazina amanu sannan qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatu gilazun shidadu la ya'sun Allah ma amara fa ma za mu zo kan wannan. Da ya ɗauko hadisi na 1977 za mu daga kai. Hadisi ne mahallu shadi ciki, fa inna li jasadika alayka haqqan. Annabi yana ji wasiya, yana koyar da mutane akhlaqu. An gaya masa ga wani mutum ya yarda komai, ya daina komai, ya kazance, ya yarkace, ya watsa da iyalaisa sun koma bara. Ya ce karkai haka, jikinka na da haƙi kanka, kai kaca kaca, kai da kallakal, gyara shi, wanke, amana ce, tsaftace shi. Wa inna li ainika alayka haqqa iyanaika, idan dinanka na da haƙi. An ce baka bacci kullum sai nafila, in wani lokaci ka huta, ka hutar da ido. Wa inna li zawjika alayka haqqan, matarka na ganta kaca kaca, da muka je kai sana'a ka kyautata mata, kula da ita, ka ci da ita, ka sha da ita, ka tabbatar da ita. Me yasa bai sa wannan hadisin ba? Yana cikin littafin. Dan me a fito da annabi? A'a, wannan ba da'ifiya a waɗannan, da'ifiya ake so. Ce zan ce muku siyasa ta yi ƙarfi a lamarin, da'ifiya ake so. Aisha, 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 Allah ya da ita, uwar mu ce, amma nan ba daidai ba ne. Da ƙarshe sun zo sun mai da addini urda, kullum ana zana annabi da mace zargidar, saboda wannan shi abin da suka yi. Inda laifi ga tura da laifi ga ruwayoyi, husnul mu'ashara abin da aka nuna kawai Aisha, kuma Aisha mai aka nuna alarta kaɗe kaɗe da raye-raye da bara'aza, ciyar da ita, ba ta gwalagwalai, tara mata kitse a jiki, zuwa ƙarshe shikenan. Sai maga laifin tura su kaɗai. Wallahi mu kan mu faɗa, matsala tana littattafanmu, tana littattafanmu. Ja jama'a, هذا أيضا يشهد متنه على صحة بدأه برجال السند لموافقة ما شرطه النبي. Daga cikin wannan hadisi na Bukhari 900 da ya maimaitu sau uku, kai da 973 da huɗu, kai ka san magana annabi. Dai babu ina ma ice kawai sa shikenan ya ɗaukaka an samu. To amma matsalar akwai ba matsala a lokacin da bai waɗannan abubuwan ba. Da yanzu ba Bukhari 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 nan da ake. Ya kai Maliku dan Anas, da Maliku dan Anas suka ce fatawa ɗaya ce ta haɗa su da shi. Ya iyayi na taka tsantsan ya mustaƙi ya zauna da su a da suke so. Amma radda aka sa mutane rantsuwa da saki kan mu baya a tashi khilafa. Aka tambaye shi ne matsayin rantsuwa da saki, a tilace ka kai rantsuwa da saki in kai mu bayar khilafa, ya ce laysa alal mukrai talaqun. A addini ba a tilasta mutum ya saki, in dai tilas aka yi maka saki, saki bi ba. Kun ga da kai akan wannan Maliku dan Anas ya karɓi kurhu, aka laka amar duka, aka masa aski, aka bar shi ne shi da zargiya, aka ɗora shi kan jaki bai bai, aka zagaya da shi kasuwa, rabin jikinsa ya mutu. Ƙarƙashin kansakula, ƙarƙashin allowance, ƙarƙashin manyan kujeru, ƙarƙashin kurkuku, ƙarƙashin kabari. Abinda aka ce kenan aka yi wannan barna. Inda lokaci wannan karatun faɗin da zai ya isa. Duk Abin da na ga muku, na rantsi muku da sarkin da ba wani sai shi, sai da na ja layi kan dukkan al'amuran nan, ba da ka nake faɗa ba. Wannan abin yana nuna an yi kaza, wannan yana nuna kaza, wannan yana nuna kaza, ba wai da ka nake faɗa ba. In za mu yi gyara, mu gyara addinin mu daga tushe, amma an mana barna wata ɗabi'an hu aula bil ala bil marra an yi ja'ala fi babi husnul mu'asharati ma'al ahli. Wannan ne aula da asa a wannan babi, daga hadisin Ummu Zar'in, daga hadisin Habashiya, mutan Habasha. Ina Bukhari ya kai hadisin Tirmidhi 1162, 3895, Ibn Majah 1972, Darimi 2306, da wannan su daga Annabi. Annabi na cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, mafi mumini imani wanda mafi cikan mu'minan imani wanda ya fi su cikakken ɗabi'a da ƙarfinsa gwargwadon kyan ɗabi'arka da kyan mu'amalarka. Wa khairukum khairukum li nisa'ihi, mafi alkhairin ku gun Allah wanda ya fi kyautata wa matansa a ciki. Amma sai ka wancan tatsuniyoyi, wannan ta zo tana kuka ba a kula ta, wannan suna kuka babu abinci, ya daka musu tsaya ce ku daina cutar da ni cikin Aisha, ya ce nan zagi wancan, ya ga waɗannan hadisai da su ya kamata a tallata. Ka aje aka ɗauko wancan abubuwa da suka zama mana masifa a yau. Sannan Tirmidhi fi babu an Aisha wa Ibn Abbas wa hadha hadithun hasanun sahih, shi ba sahihi ne. Ku bar mu da waɗannan, ku rushe waɗancan mana ya tura. Ku girmama addinin ku, ku girmama kimar da aka ba ku. Ku zo ku tara mutane tarkacen bala'i. Yau gashi ta kai ga mutum da dogon gemu yana zagin Annabi sakamakon wannan barnar. Qultu nan nace la shakka fi kauni hasanan wa sahihan li muwafaqati ma shartahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi tahrir ahadisi qabulan wa raddan. Nace a gaida kai Tirmidhi, ana irin wannan hadisin ku ce musu sahihai, muna jin daɗi, muna tare da ku, muna biyayya ana dan mun daga kan dan dole ne ba dan ba ku isa ba. Amma an ba mu yaka ba yanzu addinin zai shiga mushkila. In ba mu yi wannan ba, wannan hadisan wata ran duk turawa za su fito da su. Amma la kalli dai ko ba rubuta ba a ce ai mu an gaya mana tun kan ku yi dama an mana muhadara an faɗa a Ashabul Kahfi war raqi. Walau anna al-Bukhari ja'alahu fi babi husn al-mu'asharati, bal da ya sa wannan lakana khairan wa abdala min hadisan li farighain allazaini asarahuma jaryan ma shartihi alladhi irtadahu. Da ya bi sharadin Annabi ya ƙyale sharadin sa da ya fi alkhairi. Ya ɗebo waɗannan hadisai kyawawa wanda suka dace da mu'amala, suka dace da hankali, suka dace da mutunci, suka dace da ya kamata. Yadda Annabi ya ce a auna hadisai na da mutunci, ku auna hadisai na da hankali, ku auna hadisai na da ya kamata, sannan ku karɓe su. Suka ce ba za mu auna su da wannan ba, da shaidar ɗan Kaddano da ɗan Hambali da ɗan Ma'inu su za su ce mana kawai ga sahihi ga da'ifi, wane sai sahihi ne, wane musiƙa ne, wane hafizu ne, wane zabibi ne, wane shikenan. Ko hadisi ya zo da hauka za a ruwaita, ko ya zo da cin mutunci Annabi za a ruwaita. Shi kuma ba haka ya ce ba, ya ce sai hadisi ya dace da mutunci da hankali da ya kamata. Da an bi wannan ka'idar, wallahi tallahi bai fa hadisi 2000 ba ko uku idan zai dinga yawo na Annabi. Kuma sun yi sa da yawa yuyuyu. Da haka nake cewa Buhari ya sa sharuɗansa ga hadisai kyawawa ya bari, kuma kyawawan da ya ruwaito ya ƙi sa su inda ya kamata, wanda ya nuna su duk fatan suka shigo da inda ya kamata a sa su ba nan ake sa su ba. Zan kawo wasu misalan, kuna da lokaci? Ala fardi an yakuna hadha alhadisu da'ifan, muqaddara da'ifi ne ala sharɗi ya sharadin Bukhari, to fa huwa sahihun ala sharɗin nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadisi sahihi ne a sharadin manzon Allah. Ya kamata ka sako mana irin waɗannan da Annabi ya inganta. Wa fawqa hadha, ga wani misali sama da wannan. Ana al-Bukhari kad agarba su zala baban fi kitabin nikah. Jama'a, akwai ba hadisi cikin kitabun nikahi na Bukhari, ku tara hankali. Babul adali bainan nisa, babin adalci tsakanin mata. Mai Bukhari a nan ya ba da fatan musulunci tumburga mai son duka. Badala an yati bil hadis al mulzibati lil adali, babin adalci tsakanin mata. Me ya kamata yayi? Ya kawo hadisan da suke maganar wajabcin yin adalci tsakanin mata. A'a, ja'a bima zahiru intifa'ul adli bainan nisa, sai zo da abin da yake nuna ma zahiri ba zai yi wa adalci tsakanin mata ba.
Saboda su suna da ɗa'ifiya, Aishawa ne su. Kullum suna faɗa annabi ya ware, annabi ya yi ƙabilanci, annabi ya yi ta za ka sai kawo ƙarƙashin babin walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Shikenan babin adalci tsakanin mata, sai ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba ku iya adalci tsakanin mata ko kun so. Kenan abin da annabi yake shi ne daidai, a raba, a ware, a kula da wasu, a sa a zazzage su, a hana ci su ci da sha, a kaza ɗin da ya kawo a ciki. Nassin Qur'ani ne ce haka ba abin da yake ciki. A rushe kisan kwando, sama lafiya ƙasa ba komai. Wata jannaba ba kadarawa Tirmidhi, ga hadisai da suke lafiyayyu a ƙarƙashin babin su ya kamata ya sa. Tirmidhi ya kawo 1141 daga annabi, iza kana indal abdi imra'atani falam ya'dil bainahuma. Idan mutum yana da mace biyu bai adalci tsakaninsu ba, ja a yawmal qiyamati wa shuqquhu saqitun, za a zo da shi ranar alkiyama tsaginsa guda ya mutu. Shi ya kamata a sa babin adalci. Gun Abu Dawud 2133, Ibn Majah 1900, duk tun daga farkon Buhari har ƙarshe ba magana adalci tsakanin mata. Babu. Ku duba babin adal bainan nisa, abin da ya ce ba zai yiwu ba adalci. Kawai saboda da'ifiya tana na Aisha da suka ce annabi bi adalci ba, kuma daidai ne. Su biyu ne, akwai mowoyi akwai borori. Hizbin Aisha muwa, hizbin Ummu Salama bora. Yana da wannan fikira, ya kuma hidimta wa wannan fikira, ya kuma taimaka wa yaɗuwarta da ai jawo musulunci surutu. Amma ga hadisi Abu Dawud 2133, Ibn Majah, wai ina kawo muku ne duk abin da suka tufka sai kun ga wani hadisi ya zo ya warware. Ci annabi mu rufe da shi magana ƙarfin mace namiji 30 da zai kiwo mace 11 da rana, 11 da dare, duk a irin wannan aka tsara. A wannan shirin da aka yi na ƙasa da annabi aka tsara waɗannan zantuttuka. To ɗan kwantar da hankali a gurguji ba tare da sharhi ba, duk abin da suka faɗa za ku wasu ruwaito mai ƙaryata shi wanda ya fi shi gaskiya, ya fi shi inganci. In ku koma hadisi na 2432 ijimali na 83 cikin Muslim, kuwa ga sun koro da isnadi zuwa kan uwar mu'minina na Aisha, ta ce matan annabi sun turo wa annabi yarsa Fadima, fasta'azana, ta nemi izini ta shigo, muna kwance ni da shi fi mirɗi a cikin bargona. Ya mata izini ta shigo, ta ce ya Rasulallah, matanka sun turo na gunka suna roƙonka adalci cikin ‘yar Abubakar, ‘yar Abu Kuhafa. Ta ce ni ko na yi shiru. Sai maza Allah ya ce bata, ya ke ‘yar ‘yata ko ya ke ‘yar ƙaramar yarinya, shin ba ki san abin da nake so? Sai ta ce ina so. Sai ce ki so wannan yarinyar. Ya nuna na faɗi ba Aisha na kwance da shi bargo guda da shi da yarsa suna magana. An turo ta, matan annabi na kukan baya kwanciya da su. Yarsa kuma ta cikin sa a gidan miji ita ma take, ta zo take masa wannan magana a bargo suna rufe tare. Ina ana cewa ya fi budurwa kunya, yana kudindina da ita suna wannan magana, matanka sun turo ni baka kula su. Sai shikenan, sai maimakon ya bayani, maimakon ya tsaye da adalci, sai kawai abin da ya mai da abin magana soyayya. Wai ke ba kya san ta ne? Ba kya san abin da nake so? Ina so. Ya nuna ce wannan ita ce furarren babanki. In ji annabi, ana matanka na roƙon adalci haƙƙinsu na aure. Yana cewa rabu da su mu haɗa kai ke ma. Wannan fa ita raina yake so, ba kya san abin da nake so? Ta ce ina so. Shikenan aka gama zance ta fito. Ya aka yi? Sai ta ce ga yadda muka yi. Sai suka ce amma dai baki amfana mana ba. Ma a gane ta anna an shay'in. Ki koma gun babanki ki ce masa dan Allah ina zuwa da kayan shudnakal adala fi binyati Abi Quhafa. Ku ce matanka na maka magiya, ka duba haƙƙin adalci ka taimake su. Sai Fatima ta ce La wallahi la ukallimu bi abda, wallahi bazan kuma yin magana kanta ba. Wai sai Aisha ta ce fa arzal ajwadin, sai suka ce da Zainabu Jashi to ke je ki. Zainabu Jashi sai ta tafi ta shiga ta tadda shi ta ce waje da na fi waje da humimir da tadda shi ni da shi a bargo guda muna nar lulluɓe, bai fasa ba, bai canza tunani ba. Allah halatin lati dakhalat Fadimatu alaiha, a wannan halin da Fadima ta zo ta kuma zuwa ta tadda mu. Kun ga fa an shiga kwanukan su kenan. Sun tura Fadima ya koro ta ko ya haɗe kai da ita, sun tura ɗaya daga matan taje ya ci gaba da magana, sai ta ce masa inna nisa aka arsalani azwajaka arsalnani ilaika yas'alnaka al-adla fi ibnati Abi Quhafa. Matanka ne suka turo ni, suna roƙonka dubi Allah kai musu adalci kan ƴar Abu Quhafa, abin nan da kake ka ƙaurace wa kowa sai ita. Sun mauka adbi ta afka mu fasta dalata alayya ta tsara harshe kaina, ita Zainab kenan ta faɗa wa Aisha. Wa ana arqubu Rasulullah, tace sai na dinga kallon manzon Allah arqubu darfahu, ina sata idan kallon idansa wace sigina zai arqubu darfahu hal ya azanu lifiya zai mun sigina cewa rama. Qala falam tabra Zainab ta arabta anna Rasulullah la yakrahu an antas, bata fita ba sai da yayi mun ishara, ya kyafta ma ya kyara mata rama, kyara mata rama. Qala falamma qad biha lam ashba tal an haitu, tace na ku afka mata na dinga zabgata. Fa qala Rasulullah tabbas, sai annabi ko yi murmushi, abu ya daɗi amma daga daga haƙi ya ki ba su, sun roƙe shi ya ce su shi ita ransa yake so. Ta zo kuma Aisha ta zage ta tatas, sai yayi murmushi, abu ya daɗi, zai ce innaha ibnatu Abi Bakar, wannan ita ce ‘yar Abubakar, in ba ku santa ba ku san wace ce. Yana Muslim. Jama'a, wannan riwaya da na kawo muku ina son ku dube ta. Hadal hadisu kasir min akwai tanaqudat da yawa da za mu karatu nan ba lokaci, mu je a gurguje kawai mu fada can. Amma dai kun san innaka la ala khuluqin azim nan, haka ne? Akhlaqu insaniya gaba ɗaya babu su a cikin hadisi. An mai da annabi wani hunturin la hawla wala quwwata illa billah. Ba zan iya karasa zancen ba. Amma dai kun ga da farko min Allah wanda kiyan ya kuna insanun bi quwwati 30. Ku gane Allah na tona asirin su, sun ce ƙarfin namiji 30 ne da shi. Fahalan ƙarfin karo 30 ne da mazalla, kamar da Buhari ya faɗa, karo 40 kamar da Nasa'i ya faɗa da waninsa. Amma a nan gashi ya kasa biyan bukatan mace 9 ko mace 11 a wata riwaya. Su 9 ko 11 suna roƙonsa ka taimake mu, ka taimake mu. Amma an ce yana da me ƙarfin namiji 30. Ƙarya ba ta fito ba nan? To, abu na biyu, nasbul mukhalafatil qanun al-adl wa insafil mansusi alayhi kitaban wa sunnatan sayyi'a. Keta dokar Allah da ka'ida adalcin Allah a haƙƙin zamantakewar aure, ta kai ga matanka suna maka magiya na haƙƙinsu na aure, kai kuma iriya abin da za ka ce, ka ce musu wannan ita ce masoyiyata, ‘yar Abubakar Siddiqu. Annabi yake wannan, ta kai ga a kunyan mata su iya wannan, ya ba su shi kuma wannan amsa. Yana ci ko babu? Siffanta annabi da sigina. La ulaqiru darba wannan kallon sau kaga al'adarsa ce ne mata sigina, ƙararrafa ya tsara mata tafadira. Ƙarshe ta zaginta har sai da ta kawaitar da ita. Kun san mafi munin inda kun ga riwayoyi da suka zo wajen bayanin isharar da ya to suna nan da yawa, ga sunan rututu ciki a cikin marwaitan nan Ahmad dan Hanbali, Bukhari Adabul Mufradu, Nasa'i, Ibn Majah da waninsu, daga Nana Aisha ya ce mata rama dunaki fantasiri rama. Kaji namiji ya fushi, ta shigo daga roƙonsa taimaka mana kan haƙƙinmu, ta kuma ta juya ta nemi mata magana, Wai ba an yi shi kuma ya ga me zai yi bayan waccan amsa kakkausa da bar ya ce da Aisha duna kifan tasiri a waɗancan wuraren. Motsa mana kirama shine irin kudwatan hasana da kana kun fi rasulullahi uswatun hasana, kyakkyawan koyin kin iyalanka ka guje su, ka tare jikin wata su shigo su roƙe ka, ka kori mai roƙon su zuwa da kansu su kwashe kunya su gaya maka. Ta kai ga musanyen magana su da ita kan haƙƙinsu, a ce ya ce mata ramaman. Haka yake a waɗancan wuraren da isnadi sahihi. Ku ji fa ce mata rama, haka suka ce. A wata riwayar kuma gun Abu Dawud da Ahmad dan Hanbali Dabari, ga su nan dai da guraren cikin Ibn Kasir. Ku ji me suka ce ya ce, sai ya ce mata subbiha. Ƙwarai, amma nan faɗi wuraren don ƙarshen ta yi ƙi ganuwa gunsu. In aka koma cikin Abu Dawud da 4898, Ahmad dan Hanbali 24,986, Dabari juz'i na 25 shafi 39, Ibnu Kasir juz'i na 7 shafi na 190. A duba za a gani ya kai ce mata subbiha, ya ce da Nana Aisha ki zage ta, nace zagata, haka annabi ya ce. Ta ce fasabbabtuha ta galabtuha, na dinga zabga mata zagi sai da na rinjaye ta da zagi. To kuma a wannan riwayar sai kuma suka ce ai Ummu Salama ce. Can za ku tabbata ƙarya ce, can an ce Zainab, nan za ku san ce Ummu Salama ce. Sai aka ce fan dalaka, sai unna na Aisha ta ce sai ta tafi ila Aliyin wa Fadima. To annabi ya juya baya, ita Fadima Aisha an sa ta zazzage ta ta ƙure ta, wasu ya ta tafi neman ɗauki gun Ali da Fadima. Sai ta tafi gun Ali da Fadima. Fa qalat inna Aisha tasabab, ta ce Aisha ta yi min kaca kaca, kuma bata bakko ba, ta zazzage ku, qalat lakum wa qalat lakum. Sai Ali ya ce da Fadima izhabi ilaihi, tashi ki tafi gunsa. Faquli ki ce masa injini bai ji abin da Aisha ta faffaɗa mana ba. Sai Fadima ta tafi, ta je ta same shi, ta ce masa gashi abin da Allah ya ce zo ga ma. Sai annabi ya ce mata inna hibbatu abiki wa rabbil ka'aba. Da zazzage ku sai ku yi haƙuri, ƙaunar ta babanki yake yi, ina maki rantsuwa da mamallakin ka'aba mugun santa nake. La ilaha illallah. Sai raja'at ila Ali, sai ta koma gun Sayyidi Ali. Fa zakarat allazi qala laha, sai ta ce ga naje ni ma din ga yadda ya ce mun. Fa ja'u Ali, yaki ya kuma ɗauki abin nan rugun tsimewa, Ali ya fito da kansa. Dama ku tara hankalinku, zan kawo muku nan gaba kaɗan, ku yi haƙuri, mun kusa tashi. Sai Ali ya taho da kansa, sai zo ya samu faƙala ya ce da annabi, amma kafaka illa qala na Aishatu wa qalat lana wa qalat lana hatta atilka Fatima qulta laha inna hibatu abiki rabbil ka'aba. Abin duk da kai bai ishe ka ba, in ji sai Ali zo ce da annabi. Fatima ta zo ta gaya maka Aisha ta ce mana kaza, ta ce mana kaza, abinda za ka iya faɗa shine ka ce mata ita masoyiyar babanki ce, ina miki rantsuwa da mamallakin Ka'aba, ubanki santa yake. Haka ne abinda za ka yi? Ya zo ya hau kan annabi. To yanzu dai sun mai da gidan annabi wani gidan wani ba ma guje mahaukaci wani. Kun ga jirin ga rayuwar da suka mayar ake a gidan annabi. Wannan suwaye? Wallahi su Muawiya ne. Shar tsirin su arun su ne. Ta wannan hanya aka shigar da waɗannan annabi ya kar ake zagin sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka muhaddisai suka dinga rawaito irin waɗannan riwayoyi da nace muku ba ku ji komai ba, har yanzu kuma ba ku ji komai ba. To ai ko a nan na tsallake abubuwa da yawa saboda gudun lokaci, ina son mu je ƙarshe. Akwai abubuwa ne yan ƙanana da nake son a su je kafin karatun da zan wani sati. So nake wani sati in shiga wancan raddin. To turana abin da suke ta zanawa kenan, gashi kitimillin da ake matan na zuwa ko wancan da suke na alƙur'anin da aka sa hoton ai ita uwar mu'minan aka sa ta banka da gabanta, ita daban aka waro ta ita kadai.